'Yan uwa masu jin yaren Hausa, mutan Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, Ghana, Libya da saura na Afirka da duniya baki ɗaya. Ina fatan amincin Allah da rahamarsa su tabbata gare ku. Wannan channel, wato Bin Usman TV, ta shirya fara gabatar da darasin cryptocurrency wanda zai kasance a cikin yaren Hausa zalla. Sannan kuma wani albishir shine karatun zai wanzu ne free, ma'ana kyauta, babu buƙatar amsar kwabon kowa. Kaɗai dai abin da za a biya mu da shi madadin wancan shine addu'a da kuma fatan alkhairi. Sannan ku yi addu'a Allah ya jagoranci a cikin lamarin, tare da fatan samun haɗin kanku da mai da hankali domin amfanuwa da abin da za mu koya. Darasin muna fatan ya soma ne a ƙarshen wannan watan na June insha Allah, duba da yawaitar commitment. Wannan bidiyon zai zama gabatarwa ne na darasin, inda za a tauna abubuwa kamar dalilin zuwa da darasin, alfanunsa, shawarwari da za mu nema daga gare ku da sauransu. Dalilin zuwa da wannan darasin da kuma hikimar zuwa da shi shine duba da cewa idan muka lura, mutanenmu Hausawa yawanci an bar su a baya a wannan tafiyar sakamakon sauyi na juyin juya hali da ya ci a ce tuntuni mun daɗe da tsunduma a cikinsa. Sai dai kash, wanda a yanzu sai ya zamana cewa bisa tilas muke tsunduma a cikin sabgar ta cryptocurrency ba don son ranmu ba, sakamakon mining da wasunmu suka tsunduma a cikinsa, wanda kuma ko ba don mining ba, kasantuwa a cikin tafiyar cryptocurrency ya zama wajibi a gare mu. Sai dai wani tashin hankalin a nan shine wasu abubuwa sun zama shamaki da suka zama katangar da ta toshe mana damar ratsa cikin tafiyar domin a tafi da mu, wanda shamakin ya haɗar da abubuwa kamar haka. Na ɗaya, rashin samun wayewa na yadda al'amura suke gudana ko kuma za su gudana. Duba da cewa duk wani abu a rayuwa idan za ka shige shi ko za ka mu'amalance shi, to matuƙar kana so ka cimma nasara a cikinsa, to ya zama wajibi tilas ka karanci al'amarin, ma'ana ka san shi kuma ka samu ilimi a cikinsa. Don haka ne wannan channel muka ɗauki nauyin kawarwa da al'umma wannan shamakin na farko. Sai shamaki na biyu shine idan muka lura, yaren da ake koyar da ilimin cryptocurrency ɗin yawanci ya saɓa da yaren da muka saba muka taso a cikinsa, wato yaren Hausa. Saboda wannan dalili ne hakan ya bayu zuwa ga rashin fahimtar saƙon karatun da ake son isar mana. Sabida haka wannan channel ɗin za mu yi ƙoƙarin kawarwa da 'yan uwa wannan shamaki ɗin, wanda karatun crypto ɗin da za mu gabatar da shi zai kasance ne a cikin yaren Hausa zalla. Sai dai kuma akwai kalmomin da ba za su fasaltu ba a cikin Hausa. Sai shamaki na uku, capital, ma'ana jarin da za a yi amfani da shi domin shiga kasuwar domin fara mu'amalantar ta. Sai dai shi jari baya daga cikin prerequisite na abu da za a kalla a yi la'akari da shi wanda zai zama shamaki ga mutane. Ni a ganina ilimin ya fi wahalar samu, saboda shi jari iya ƙarfinka ne iya shagalinka. Kaɗai dai za a iya cewa ƙarancin kuɗin mutum zai iya bayuwa zuwa ga hana shi samun damar shiga wasu project ɗin, duba da maslahar gas fee da sauransu. Sai shamaki na huɗu, financial problem, shi ne abin da ya shafi maganar kuɗi. Idan muka lura, wani yana son ya koyi ilimin cryptocurrency ɗin, amma kash, duba da irin kuɗin da masu cazar mutane suke yi kafin a koyar da mutum ilimin, sai mutum ya ga ba zai iya ba. Da haka wannan channel ta ɗauki nauyin zuwan shirin kyauta, sai dai a madadin abin da za a biya sai a yi wa channel ɗin addu'a tare da kuma mabiyanta, Allah ya jagora a cikin lamarin baki ɗaya. Sai dai wani hanzari ba gudu ba shine a halayyar al'ummarmu da ɗabi'unsu, da zarar yanzu aka ce wannan abin free ne, ma'ana kyauta ne, ba a biyan ko sisi, to mutane ba su mai da hankali a kansa. Wannan shi yasa akwai waɗanda ba a son ransu suke karɓar kuɗi a hannun mutane ba yayin koyar da su wani ilimi ko makamancin haka. To sun yi hakan ne domin kauce wannan matsalar na rashin mai da hankali wa mutane suka saba yi idan al'amari ya zama free. Amma kuma abin tambaya, me kuke ganin mafita game da wannan? Na yi tunanin cewa duk sanda aka gabatar da darasi haka, to za a rinƙa ba da assignment akan darasin da aka tattauna da sauran makamancin irin wannan. Kamar hakan zai iya sa a fi ɗaukar abin da gaske ko? To shin ta ɓangaren ku me za ku iya ba da shawara a wannan sashen? Akwai wani abu da kuke tunanin zai iya ba da mafita bayan wannan? Sannan daga cikin ragowar shawarwarin da muka ce za mu nema ta ɓangaren ku su ne kamar haka. Na biyu, shin waɗanne exchanges ne da wallets Kuka fi so a yi ta'ammali da su yayin nunayya ko misali akan wasu abubuwan in an tashi buƙatar misali da wata kasuwa ta cryptocurrency kamar irin su Binance, OKX, Remitano Exchange, MetaMask haka da sauransu. Sannan shin a kowane wata sau nawa kuke so darasin ta rinƙa zuwa muku, ma'ana kamar a rinƙa yin sa sau nawa ne a wata, ma'ana ya so wani adadi kuke so ya rinƙa zuwa a kowane wata? Sannan shin a wace rana ne a mako ya kamata a rinƙa sanya sabbin darasin daga tsakanin ranakun Asabar zuwa Juma'a? Sannan kuma mafi ƙarancin mintuna nawa ya kamata a ce an rinƙa fitar da bidiyon, ma'ana kar ya wuce kamar minti nawa a duk bidiyo ƙwara ɗaya? Akwai link na Telegram channel da aka buɗe musamman domin wannan class ɗin. Da haka za ku iya taɓa link ɗin domin ku yi joining ɗinsa da ke comment section ko kuma description na wannan bidiyon. Ko kuma za ku iya ziyartar Telegram kai tsaye ku yi searching ɗin Crypto at Hausa. Sannan a ƙarshe, duk wanda yake da wata shawara da zai bayar, to don Allah muna da buƙatar wannan shawarar matuƙa gaya. Sannan muna fatan a yi ƙoƙarin ankararwa da tunasarwa da zarar wani kuskure ya faru daga gare mu, to a yi gaggawa tunasarwa. Shin kuskuren ya kasance ne a tuntuɓen harshe ko kuma a cikin rashin sani? Muna buƙatar a isar da gyaran gare mu domin mu gudu tare sannan a tsira tare.